Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A kullum irin gudunmuwar da ƙananan jarumai mata suke bayarwa ba abin misaltuwa ba ce a wannan masana'anta ta Kannywood. Suna ba da ilimi da faɗakarwa ta fannoni da dama, ba ma ga tsaransu ba har da sauran masu kallo shirye-shirye da ake gabatarwa daga wannan masana'anta. Baƙuwarmu ɗaya daga cikin irin waɗannan jarumai mata ne waɗanda suka shafe shekaru da dama tun daga ƙananan shekarunsu suna ba da gudunmuwa a iya iyawarsu domin ci gabar wannan masana'anta ta Kannywood. Masu kallo, ina mana marhaban lale da babbar baƙonmu a wannan mako, jaruma Sayyada M. Adam, a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Wa alaikum salam Sayyada.
Ina wuni?
Ina gajiya, masha Allahu. Sannu, bismillah. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sayyada, kin girma. Kin shafe shekaru da dama kina wannan masana'anta tun daga ƙananan shekaru, yanzu kuma girma ya zo miki, kin girma. Yanzu shekarar ki nawa?
Haka ne. Shekara ta 14.
Shekarar ki 14. Kuma kina shekara nawa kika fara fim?
Shekara 6.
Shekara 6. Yanzu kuma yau rabonki da fim shekara nawa?
Kusan 4 haka.
Kusan shekara 4. To, kin yi fina-finai da ɗan dama ko? A baya. Da wane fim kika fara?
Fim ɗin Sayyada.
Fim ɗin Sayyada. Wanne role kika taka? Menene labarin, ya abin yake a fim ɗin?
Labarin dai fim ɗin, shi uban mahaifin babana baya son mahaifiyata.
Eh. Eh.
Kuma baya so na nima kaina.
Gabaki ɗaya da ke da mahaifiyarki baya son ki.
Mm.
To ya rayuwa za ta yi kenan?
Eh.
Kun sha wahala kenan?
Gaskiya don a ƙarshe ma gabaki ɗaya iyayen nawa mutuwa suka yi suka bar ni
Ikon Allah.
da shi.
To.
Har ya auri wata mata tana ƙoƙarin sawa a kashe ni.
A kashe ki, a miki musguna miki, rayuwa ba daɗi. To, lokacin da kika fara kina da ƙananan shekaru. Kin san lokacin da aka fara saki a fim ko kuma ke kawai tsintar kanki kika yi a cikin shirin fim ɗin?
Haka ne. Gaskiya na san lokacin.
Kin san lokacin? Kina iya tuna wasu abubuwa da suka faru a lokacin?
Haka ne.
A ina da ina ne? Menene kuma ba kya mantawa a lokacin da ake ɗaukan shirin fim ɗin?
Gaskiya abin da ba zan iya manta a lokacin ba.
Mm.
Ni kaina na san na ba da mamaki saboda lokacin da aka ɗora min kyamara ban ji wani tsoro haka ba ko wani abu.
Eh.
Kuma ba wai sabawa ne ba, ba a taɓa ɗora min ba sai a lokacin. Kuma na ji ban ji tsoro ba.
To. Kuma ba ki ji tsoro ba. Kika yi abin da aka ce miki ki yi a lokacin kika gabatar.
Mm.
Lokacin da fim ɗin ya fito a gida ko da kuka zauna da ke da 'yan uwanki, me aka rinƙa cewa dangane da ƙoƙarin da kika yi a ciki ko rashin ƙoƙari da kika yi a ciki?
Gaskiya ba a ce wani ban yi rashin ƙoƙari ba saboda ba sabo bane ba. A lokacin ne farkon farawa ta.
Eh.
Shine 'yan uwana suka ringa murna har da ƙawayena ma na makaranta. In na je suna yin murna.
Duk sun yi murna. To, bayan shi fim ɗin Sayyada ɗin da kika yi, kin ci gaba da yin wasu fina-finai ne ko kuma ya al'amarin ya kasance?
Mm, tabbas na ci gaba dai.
To, wanne da wanne ne kuma kamar aƙalla guda nawa kika yi?
Kusan 12.
Guda 12. Sayyada na fita kika fara fina-finai kika yi ta yi har kusan 12. Wanne kika fi so tukunna a cikinsu su guda 12 ma da kika yi? In muka ƙara ma har da Sayyada ɗin, kin ga 13 kenan. Wanne ne ya fi kwanta miki a rai kika fi son sa?
Fim ɗin Bararo.
Fim ɗin Bararo. Me yasa kika son fim ɗin Bararo?
Sabida na sha wahala a fim ɗin kuma duk an canja min kamanni na kamar ban.
Ah, eh.
An mun kwalliya irin ta Bararo.
Ta Bararo. To ko burge ki tayi kwalliyar?
Mm.
In shan wahala ne ai kin ga kin ce kin sha a fim ɗinki na farko Sayyada, kin sha wahala, an musguna miki har iyayenki sun mutu har ana nema a kashe ki.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Shi fim ɗin Bararo shi ma ana nema a kashe kin ne ko ya abin yake?
Mahaifiyata ce da ta fito da ni a lokacin, ita kuma da ta koma gida sai babanta ya ganta.
Eh. To.
Ni kuma sai na taho na gudu. Ina tahowa kuma ban san kowa a garin ba.
Eh.
Na shigo cikin gari. Ban san kowa a garin ba, haka na ringa yawo ina kwana a
A hanya, a waje. Har daga ƙarshe to ya aka yi?
Da ƙarshe dai shi mahaifina ɗan unguwan ne.
Eh, kun haɗu da shi? Shi ne labarin?
Tabbas shi kuma a lokacin bai san ni ba, bai san ni 'yarsa ce ba, kawai ya ɗauke ni ne saboda tausayin da na bashi.
Eh. To, kin fahimci akwai wani darasi ko wani abu da ake so a nuna wa 'yan kallo sakamakon wannan labari na Bararo, ko kuma ba ki fahimci saƙon da ake so a isar ba?
Tabbas a lokacin dai an raba auren mahaifina da mahaifiyata ne.
Sakamakon me?
Sabida ajiya aka kai wa wani mutumi a unguwar su Bararo, ka san su da yawan tafiya. Sai suka kai wa wani mutumi ajiyar 'yarsu.
Eh. Ya ajiye musu 'yarsu.
Shi kuma ya ga sun daɗe ba su dawo ba sai ya aurar da ita.
Eh.
Na lokacin da suka dawo sai suka ce ba su yadda ba sai sun tafi da 'yarsu.
Eh.
Suka tafi da ita, ita kuma lokacin tana da cikina. Sai suka tafi da ita, shi kuma uban nawa ya dawo suka ce mai ai kaji kaji iyayenta sun zo sun tafi da ita.
Masha Allahu. Ya zuwa yanzu kin bayan su waɗannan Bararo ɗin, wane darakta ne ko furodusa wanda yake gabatar da aiki kike jin daɗin aiki da shi a lokacin?
Gaskiya ni dai a lokacin da muka yi fim ɗin Bararo, na ji daɗin wannan producer Naziru Ɗan Hajiya.
Mm. Mm. Ya kyautata muku sosai yanda ya kamata?
Gaskiya.
Akwai jarumai mata da maza, su waye suke burge ki?
Kusan dai duk waɗanda muke da su gaskiya suna burge ni.
Gaba ɗaya? Su waye su waye kenan kuke yi da su?
Su Adam A. Zango,
Adam A. Zango,
Nafisa Abdullahi,
Nafisa Abdullahi, duk kun yi fina-finai da su. Sai kuma su wa?
Ali Nuhu,
Ko su kenan akwai Ali Nuhu, sai kuma wa kenan? Da Jamila.
Jamila Na Gudu.
Sun isa ko da saura?
Sun isa.
Kina da mafarki ne a masana'antar Kannywood ɗin da kike so ki cimma, musamman yanzu gashi kina tasowa? Akwai wani mafarki da kike so ki cimma tun da ke jaruma ce, ko ki zama mai shirya fim, ko ki zama darakta, ko kuma wani abu haka, ko kuma mai ɗaukar nauyin fim ɗin kansa?
Tabbas dama a lokacin na yi wa babana magana akan ni ma yaushe za a yi min fim ɗina na kaina.
Eh. Naki na kanki.
Eh.
Eh.
Kuma an yi min shi don kusan shi ne ma ƙarshen fim ɗina ma na ƙarshe.
Masha Allahu. Yanzu kina makaranta, ajin ki nawa?
Na ma gama secondary tunda na rubuta WAEC.
Kin rubuta WAEC?
Kuma Allah ya sa na ci, kawai dai matsala English na samu pass.
Ok. To yanzu kina tunanin za ki koma ki gyara turancin ne ko kuma ya al'amarin yake?
Tabbas babana yana ƙoƙarin nemo min makaranta wadda zan ci gaba.
Eh.
Ko Emirates ko Aminu Dabo in sha Allah.
To masha Allahu, Allah ya yarda. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da jaruma Sayyada M. Adam. Zuwa yanzu za mu tafi gurin Hauwa Ibrahim Yunusa. Daga bisani kuma mu tafi hutun takaitaccen lokaci idan mun ga irin al'amarin da yake gudana a bayan fage nata.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, shirin da ke tattaɓo muku abubuwan da suka shafi masana'antar Kannywood. Kamar yadda kuke gani, a yau muna nan Zurat a inda za a gabatar da fim mai suna Makanta Biyu. Dan gani yadda abubuwan za su kasance, ku biyo ni, ni Hauwa Ibrahim Yunusa, a cikin wannan shirin.
Action.
Babu wanda nake ganin laifinsa face ki. A Ce yarinyar nan kullun tare kuke kwana, tare kuke tashi, amma dan iskanci a ce yarinyar nan ta fara sleeping house. Haba Sauki.
Wallahi na yi iya bakin ƙoƙari na yanda zan ga in ga na daƙile wannan bakar ɗabi'ar da ta koya wa kanta. Na rasa ma ni wane ne yake koya mata irin wannan abu. Tunda dai na san Fatima ƙawarta, wallahi ba haka halinta yake ba.
Wallahi wallahi har na fara da na sani, na fara da gilit yadda aka yi ma na bari yarinyar nan ta warke. Alƙur'an dan wallahi da ta lalace a haka gara ta mutu a makance.
Salamu alaikum.
Ke daga gidan uban wa kike?
Dama ƙawata ce take aure, shine na ɗan tsaya.
Kawo mato. Zaman kanki kike yi? Yanzu ke saboda Allah har ki kama hanya ki fita daga gidanku ki je ki kwana a sleeping house. Ni ba ki zaman kanki kike yi da ba za ki gaya wani ba? Gyatumaki me take?
To ai ba ta nan ne.
Ba ta nan? Ke wallahi kike yi ni Allah kin ji na gaya miki. Zan raunata ki. Malam Umar wata irin karakta ce da yake mahaifin ainihin Rahina da Yusra. Kuma kusan zan iya cewa fim ɗin yana ƙoƙari ne in nuna maka a yadda idan kaga Allah ya yo ka a wani samfuri ko ya sa maka wata naƙasa, to tana iya yiwuwa wannan naƙasar ita ce zaman ka lafiya. Ka san shi dama haka hikima ta Ubangiji take.
Fatima, wai ni ce na. Haka nake dama?
Haka kike?
Eh?
A'a, gaskiya, kin yi kyau.
Fatima?
Gaskiya ne. Gaskiya ƙawata ya taya ki murna.
A'a, Yusra, ke ce haka? Ban mu kashe?
Gaskiya ne.
Ikon Allah.
Amma gaskiya na ji daɗi.
Dama haka duniya wai take?
Haka duniya take ƙawata.
A wannan fim ɗin dai na fito a makauniya. To abin da na fuskanta dai, kin san abin da baka saba ba kuma baka taɓa yi ba. Idan na tsaye da idon waje ɗaya sai in ji hawaye ya cika min a ido. To dai wannan dai matsalan gaskiya na fuskanta.
To in ka karanta shi ne zai baka damar ware kaya, wani zai sa kaya kala kaza, wancan zai sa kaya kala kaza, da kuma irin karakter da mutum ya fito a ciki. Duk idan aka bani script na karanta, shi ne nake fahimtar wannan. Tabbas duk kayan da na bawa jarumi ya sa a wannan aiki shi ne ya fi cancanta da shi.
A shi wannan fim abin da ke nunawa irin mutum ne mai hali na rashin kirki, wanda ake ga mutane sun taimaka maka, amma ƙarshe in ka tashi baka kyauta musu, baka musu abin da suke maka, because mace take da makanta, mutum ya taimake ta, ya mata wanka, ya mata riga, bi ma'ana ya ba ta lafiya, ya taimake ta samu lafiya, amma ƙarshe sai butulci, tunda ba ta son sa.
To masu kallon mu, kun ga da yadda abubuwan suka kasance, kama daga da yadda muka tattauna da jaruman da yadda ɗaukar hotunan suka kasance da dai sauran abubuwa. To da haka ni Hauwa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki da yake zuwa muku a jerin shirye-shiryen kundin Kannywood. A yau muna tattaunawa da babbar baƙuwarmu jaruma Sayyada M. Adam wadda ta baƙunce mu a cikin wannan shiri. Sayyada, akwai shirye-shirye da dama yanzu. Kin yi fina-finai aƙalla sama da guda 13.
Haka ne.
A cikinsu akwai wanda kika samu takarda ko shaida ko wata kyautar karramawa sakamakon ƙoƙari da kika yi, namijin ƙoƙari, san ana ba da award. A ciki akwai wanda kika samu ko kuma tukuna da sauransu?
Tabbas na samu award a fim ɗin Maraici 2015.
Maraici a shekarar 2015.
Eh, da 15.
Aka baki a matsayin me?
Fitacciya a cikin yara.
Fitacciyar gwarzuwar jaruma a matsayin matakin yara kenan.
Mm.
Ya kika ji da aka baki wannan award?
Gaskiya na ji daɗi ko a sannan an kai makarantar mu award ɗin.
Gaba ɗaya ma.
Eh, a muka ringa ɗaukar hoto, an muka yi ƙaramin party haka.
Da ke da sauran 'yan ajinku da ƙawayenki.
Da 'yan ajin mu da malamanmu.
Wa da wa kika mangare a lokacin? Da wa da wa kuka nema?
Da ni da Ahmad Ali Nuhu da wannan yarinyar Rahma.
Ahmad Ali Nuhu.
Rahama wacce?
Rahama. Wannan.
Ita ma jaruma ce? Kika mangare ta.
Wadda ta yi fim ɗin Ummi.
Wadda ta yi fim ɗin A ban gane wacce ce wannan jarumar ba ce tukunna.
Ummi.
To, zuwa yanzu na san dai akwai shirye-shirye da dama da ake gabatarwa. Alal misali irin na talabijin da kuma waɗanda ake zuwa a yi su a kan daɓe da sauran gurabe da dama. Kina halartar irin waɗannan shirye-shirye ne ko kuma a'a yanzu karatun kika sa a gaba sai kin kammala daga baya tukunna duk ma abin da zai faru ya zo ya faru?
Gaskiya tun lokacin da na daina fim ni dai ban ƙara halartar wani guri ba.
Ba ki ƙara halartar kowane guri ba. An yi miki rijista ko ba a yi miki ba?
An yi min
An yi miki rijista da komai da tsari. Kina ƙarƙashin wane kamfani kenan yanzu?
Kamfanin dai mahaifina na yanzu.
Kamfanin mahaifinki? A nan kike gudanar da komai. Shine za a iya cewa mai kula da al'amuranki, mai gudanarwa ki. In ana gayyatar ki shi ake tuntuɓa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ke yanzu yarinya ce, kina makaranta, kina komai. In kin lura a unguwanninku akwai yara ƙanana waɗanda suke marayu ne, suna fama da halin rashin iyaye. Akwai kuma waɗanda za a iya cewa yanayi na rayuwa ya za musu buƙatunsu ba sa iya faruwa. Akwai waɗanda kuma ba sa makaranta. Akwai waɗanda suke cikin wani hali na suke neman a taimaka musu. Idan kika samu dama ke a matsayinki na jaruma, me za ki yi wajen saisaitawa da tallafawa rayuwar marasa ƙarfi?
To, in Allah ya sa na samu dama, zan taimaka wa marayu. Sannan kuma duk yaran da ba su da makaranta, Allah ya sa zan sa su a makaranta kuma ka ba wa iyayensu kuɗin da za su kula da su. Kuma su ma yaran da ba sa yin makaranta su ma in sha Allahu za su fara yin makaranta in dai Allah ya sa na girma na samu kuɗi.
Masha Allahu. Idan ba fim ba, me kike da sha'awar za ki yi a matakin da kike a yanzu?
Gaskiya tun ina yarinya ina sha'awar yin medical doctor.
Ki zama likita. Eh, har yanzu burin yana nan kuma kina kan wannan matattakin na neman ki zama likitan ko kuma wani abin ya ɗauke miki hankali?
Har yanzu burina yana nan.
Har yanzu burin nan naki yana nan na zama likitan da sauransu ko? Ku nawa ne a gidanku?
Ni da ni da 'yan uwana.
Ke ce babba ko kuma ta ƙarshe?
Ina da ya.
Kina da ya?
Namiji.
Kina da wa namiji sai biyu. To ya mu'amala take wajen taimakekeniya, taimaka musu a matsayinki na mace da kuma gyarawa da taimaka musu wajen tarbiyya da taimaka ma iyaye da ɗan wasu ayyuka na gida idan uwa ko kuma uba baya kusa wanda za a iya tallafa. Kin fara koyon wannan abin ko kuma kina gudanar da su ko ya abubuwan suke?
Tabbas muna yi, muna taimakawa iyayenmu a gida ni da ƙannena. Sannan kuma in lokaci ya zo sukan kawo min abin da ba su gane ba a makaranta. Sai mu zauna muyi tare ina koya musu.
Kina da ƙoƙari a makaranta sosai? Ta nawa kike zuwa ajinku?
Mu dai grade suke sa mana.
To grade ɗin na nawa kike samu?
A, B.
A, B. Ba kya wuce A, B gabaki ɗaya a cikin ku nawa?
Ajinmu mu 23 ne.
Ku 23. Ba kwa wuce grade ɗin A ko kuma grade ɗin B.
A ko B. B.
Masha Allah. Kina da wani mafarki a nan gaba ne a masana'antar? Musamman yanzu da yake kin ga al'amura yanda suke kasancewa. Akwai wani buri da kike da su da sabo idan kika taso kike so ki wanzar da shi ko ki samar da shi idan har Allah ya sa kika girma?
Mutane da yawa dai suna cewa in na gama karatu zan ci gaba da fim ne. To ni gaskiya burina sai dai nan gaba amma ban sani ba. In sha Allahu in dai har na gama karatuna zan ci gaba.
Za ki ci gaba? To, wane kalar abinci kike so ke musamman yanzu kin taso?
Na fi son ɗan wake.
Ɗan wake. Ke ga kinan da atamfa, ma'abociyar sa atamfa ce ko leshi kike so ko yadi ko wani abu na 'yan mata haka?
Gaskiya na fi son atamfa.
Kin fi son atamfa? Takalma fa mai faɗi ko mai tsini? Eh?
Mai tsini.
Mai tsini kike so ki saka?
Waye Aminu yake wa babbar ƙawarki?
Aisha Abdullahi.
Aisha Abdullahi a ajin ku take ko a unguwarku?
A ajinmu take.
A ajin ku take? Masha Allahu. Yanzu akwai al'amura da ake gabatarwa. Na gaya miki kamar yadda na faɗa na shirye-shirye waɗanda ake fita jihohi da ƙasashe-ƙasashe. Kin taɓa fita wasu jihohi kin gabatar da shirin a lokacin da ake gudanar da harkokin fina-finanki kafin ki ɗan dakatar? Wane garuruwa da ina da ina kika je?
Mun taɓa zuwa Abuja.
Eh.
Sai Kaduna.
Sai Kaduna, sai kuma ina su kenan ko guda biyu?
Ina ga su kenan.
To, wani abu ne kike ganin ba za ki manta da shi ba a harkar fim? Musamman ganin cewa kina ƴar ƙaramar yarinya kuke zuwa ku dawo da ke da mahaifinki da ma duk wanda zai kai ki. Menene yake burge ki a harkar fina-finai?
Gaskiya yanda suke mu'amalar su tana burge ni. Saboda a gurin ba wanda za ka ga ya tsangwami kowa, sai dai taimakekeniyar juna.
To masha Allahu, ya yi kyau. Masu kallo, kuna kallon wannan tattaunawa da muke a masana'antar Kannywood. Kana daga bisani za mu yi dakon Abubakar Habib Ibrahim domin mu ji irin jerin fitattun fina-finan da ake da su a wannan mako daga shirinsa na fitattu 10. Na? Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na kundin Kannywood, inda a wannan zango namu na ƙarshe, zangon fitattu 10, muke dakon Abubakar Habib Ibrahim. Fim ɗinki ya yi tashi ne, kowa ya san shi a lokacin da aka fita da shi, sai ya daɗin wanda kika fi so?
Tabbas, dan har yanzu ma ana sai da fim ɗin.
Har yanzu ana sai da fim ɗin. Shi Bararo ɗin fa ya fito ko bai fito ba?
Ya daɗe da fitowa.
Shi ma ana dako? To bara mu ji abin da ake sauke da shi. Abubakar, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina gajiya. Yau baƙuwa ta Sayyada ce.
Sayyada ce.
Wadda ta taɓa rarume wani gagarumin gwarzo, fitacciyar jaruma.
A cikin fim ɗin Sayyada?
A cikin fim ɗin Sayyada.
To ai ta girma shekaru da ɗan yawa fa kenan fa.
Eh, to yanzu ga ta nan ta taso ta girma.
Gaskiya ne, yanzu kuma da ta dawo da ita za a ci gaba da gogawa kenan.
Eh, amma ta ce ta kammala karatu.
A yana da kyau.
In ta kammala za ta zo a fafata da ita.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Bara ta kammala.
Kuma tana da burin ta zama likita a nan gaba.
Gaskiya ne.
Me yake faruwa a wannan makon?
To gaskiya ne Aminu Sharif, a wannan makon mun karɓi bakuncin fina-finai guda ɗaya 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 har 10 kamar yadda
har guda 10 yadda dai aka
saba. To a cikin wannan fa fina-finan guda 10 gaskiya yadda na gani akwai shi ma fim guda ɗaya da yake nuna yawanci kamar irin muhimmancin karatu musamman ma ga yara ƙanana. Sannan kuma akwai irin rashin ba wa su 'ya'yan kamar garkuwa kenan, allura na garkuwa.
Alluran garkuwa.
Dai ƙalubale daban-daban da yake nuna cewa muhimmancin 'ya'ya a wajen iyaye, ya kamata su kare haƙƙoƙin nan nasu da Allah ya ɗaura musu.
To kin ji Sayyada, irin fafutukar da kuke kenan. Ana ganin cewa akwai buƙatar ku ninka ninkin ba ninkin kan yunƙurin da kuke. Amma bari mu ga me yake faruwa. Bismillah.
To gaskiya ne. A masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood kamar yadda muka saba, sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin da muka bakuncin sa yayo dace nasara ya zo mana a na tara, ko kuma in ce zaɓin da kuka yi shi yayo dace nasara ya zo mana a na 10. Shahararren shiri ne, fitaccen shiri ne wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda yana kai kawo a cikin wannan masana'anta ta Kannywood da salon labaru daban-daban. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Daud. Shirin Daud shiri ne da ya zo daga kamfanin Karmatako Studio, sannan kuma yana kunshe da wasu ɗimbin jarumai ne irin su Ali Nuhu ga Bilkisu Abdullahi da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun kewaya ne a cikin wani salon labarin sa wanda yake kira da Daud. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajja, sannan kuma ƙwararre ba da umarni har ila yau da Algum Zak, ko kuma in ce Sunusu Oscar Popotu ba Algum Zak ba, shi ne ya samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Daud. Shirin Daud shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana goma a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Iyayena sun sha wahala baban Maimuna, ba.
Babana har fasa dutse yayi domin ya ga na samu ilimi. Burina yanzu ne ma su huta.
Ba ni da kwanciyar hankali. Kullum ko bacci ba na iya yi sai tunanin halin da talakawa suke ciki. Ko yaushe talaka zai ji daɗi a ƙasar nan? Abubuwa sun ƙara tsada.
Na san kana cikin damuwa.
Yaushe hankalina zai kwanta in samu nutsuwa bayan ban gama sauke haƙƙin da Allah ya ɗora min akan ki ba?
Dawud, Dawud yana nan fitowa.
Daga shirin da ya dace nasara zo mana ana 10, shirin da ya zo daga kamfanin Karmatako Studio, muna ɗauke da mana shahorin shiri fitacce kasaitacce wanda ya dace nasara zo mana ana 9. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Ƙarshen Mudi. Shirin Ƙarshen Mudi shiri ne da ya zo daga kamfanin Hali Dubu Megabits. Kamfanin Hali Dubu Megabits kamfani ne da ya zakulo wasu fitattun jarumai irin su Garzali Miko tare da haɗin gwiwar Sadiq Sani Sadiq, inda suka fito suka faɗakar da ɗan kallo akan illar ɗaurawa 'ya'ya mata tallaka da akan yi a cikin wannan zamani, wanda Allah ne kaɗai sai irin hannun ɓata garin da suke faɗawa. Sai dai fatanmu shine mu yi addu'ar Allah ya kare irin waɗannan 'ya'yan da faɗawa hannun mugaye.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Ke mai goro? Yaki, nawa nawa ne goron naki?
Da ɗan 10 da ɗan 20 da ɗan 50.
Ke kuwa 'yan mata goron 50 50, wato da ke a haɗa.
Ai Mudi ba shi da kirki. Dattijan banza ne kake ganin sa.
Ƙarshen Mudi.
Ba na so kina daga hankalinki. Wata rana sai labari. Yau fa kimanin shekara 4 fa kina kwance baki da lafiya. Amma Abba bai taɓa tunanin zai nema miki magani ba. Abba bai taɓa shigowa ɗakin nan ya zo ya dube ki har ya ce miki ya ciki.
Har za ka fita?
Ina ruwanki da fitata?
Ga yara duk yunwa muke ji, kaga kai muke jira muka fitowarka.
To na ce bani da shi, idan kuma akwai matakin da za ku ɗauka ku ɗauki mutunci. Za ki aika gidan iyayenki wai a baki bashin hatsi saboda dai ki ja man zagi da cin mutunci ko?
Zaki ka haɗu da shi tun da ka bar mu da yunwa.
Ƙarshen
Ka sake turawa a je a karɓar miki bashin hatsi. To na rantse da Allah a bakin aurenki.
Ƙarshen Mudi.
Shirin da muka bakuncin sai ya zo mana ana 8 shi ma shiri ne da ya zo daga wani shahararren kamfani wanda ake kira da Media Suit. Kamfanin Media Suit ya zo da wani shahararren shirin sa ne wanda ya fito da wasu gawartattun fina ko kuma ce shahararrun jarumai wanda ya haɗar da Isiyaku Jalingo tare da sababbin jarumai sababbi fil wanda ya ɓare su a leda wanda suka haɗar da Yasira Biyola, duk da ita dai tsohuwar jaruma ce, ga kuma irin su Zubaida Muhammad da dai sauransu, duk sun fito sun kewaye a cikin wani ƙasaitaccen shirin wanda ke kira da Mai Mayafin Sharri.
Laure, dan Allah ki dan kula mun da suyan naman ta, zan dan zaga ban ɗaki.
To, ba matsala, sai kin dawo.
Laure, Laure, zo, zo, haba zo Allah. Rai ya riga da ya biya. Saboda haka ki je ki dan samun koyan ka biyu ne na mai da mugun yau.
Amma gaskiya abin da kike yi baya dacewa. Taya da hankalinki kuma da aurenki, amma kike ƙoƙarin karɓan ledan hannun mijin wata.
Nama ake ci haka Baraka?
Nama yanke shi, bismillah.
Abin arziki? A bari mu ci rabon mai juna biyu. To, na gode. Maltinan fa, akwai kofi nan kusa ne, ki dan zuba min kaɗan da ɗan mai da wannan mugun ya. Ba inda zani.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana kawai labari ne da ya zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da MMI Investment Nigeria Limited, kamfanin da ke can garin Jos. Kamfanin ya zo da wani jerin gwanon fitattun jarumai ne wanda suka fito suka kewaye a cikin wani shahararren shirin wanda yake kira da Zubaida, wanda ya haɗar da Bilkis Abdullahi, Ali Nuhu, Abdul M Sharif, Bilkisu Shema da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito sun kewaya ne a cikin wani shahararren shirin na Zubaida.
Kaga Maturi, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi, don ni ba matan yara ba ce.
Me kike nufi?
Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka. Ina son ka so mara misaltuwa.
Shi yasa kike so ki ga bayana?
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Kin san na kashe mutum.
Zubaida.
Ashe duk kina sanar da abubuwan da kika shirya.
Har yanzu ka ƙara tsakanin ado.
Akwai ranar da nake cikin gidan nan naki da dare biki sani ba.
Zubaida.
Daga shirin Zubaida wanda ya zo da kamfanin MMI Investment, muna ɗauke da wani ƙasaitaccen shiri wanda ya dace nasara zo mana ana shida. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Ruwan Dare wanda ya zo da kamfanin Yamsa Multimedia.
Yaran nan nema kai kakan kuɗin da yake ɗiba.
Yanzu haka magana da nake gaya ma, da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
La ila, ai dole na fara training.
Babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya.
Shi wannan yaron fa, Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe kwata-kwata shekarun shi 33.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Ruwan Dare the movie coming soon.
Da shirin Ruwan Dare za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mu shakata, sannan mu gangara shirin na biyar har zuwa na ɗaya kamar yadda muka saba. Shirin da yake ɗauke da darasi inda za mu ga cewa lallai mutuwar zuciya ga matasa abu ne da ya kamata su farga su daina shi, domin duk ƙanƙantar sana'a da riba idan har baka daina ta ba, domin zaka ga wani ya tsaya yana saran itace, wasu kuma suna talla, suna dako da wasu irin abubuwa daban-daban wanda za ya kamata su tsaya su kare mutuncinsu, shine zai kai su gaci, domin da a baka gwara ka bayar. Wannan shine tunani mai kyau. Ba tare da ɓata lokaci ba kallacin kallon wannan shiri ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mashakata kamar yadda na faɗa, sannan mu gangara shirin na biyar har zuwa na ɗaya tare da ni da masu ɗaukan mun hoto da mai ɗaukan mun sauti da mai duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan shiri naku na Fitattu 10 na kundin Kannywood. Barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci na za mu gangara shirin na mashakata mu gano wace waƙa ce to ya fice a cikin wannan sati namu na Fitattu 10 na kundin Kannywood, inda za mu koma gefe da ni da masu ɗaukan mun hoto da masu ɗaukan mun sauti da duk mai ruwa da tsaki a cikin wannan shiri namu na Fitattu 10 na kundin Kannywood mu cashe da ni da su.
Beat Amjad Record.
Matso, taho, matso,
Ya.
Taho, matso.
Eh, so zan aje kwai a gurbinsa da yabo da kula na zo. Matuƙar zuciya da burinta to ta sade da shi ya fi. Ki riƙe na riƙe amanar ki, rayuwar mu ta kai gaci.
So zan aje kwai a gurbinsa da yabo da kula na zo. Matuƙar zuciya da burinta to ta sadu da shi ya fi. Ka riƙe na riƙe amanarka, rayuwar mu ta kai gaci.
Iwa yake raba ɗa da danginsa in garin ga akwai kusa. Mai ya fita da kwarkwasa kar na biki na sha ƙasa. So ne ɗamara ta cin gasa da yabanki na hau bisa. Na ƙwalla kira ki amsa min. Sirrin duka za ki buɗa min. So ne ya taɓan ki dafa min na kiran ki matso kusa. Duk inda na je ki taka min ki kiran da ma'ambaci.
Samu cikon buƙatar ki, ke jira ni da na fito. Dan kin yi bara na ko ɗaki na yabe ki da ambato. Wa zai iya kushe danginki a biyo shi da ƙwarmato. Sufar ki ta nuna halinki. Wa zan bi idan na ƙyale ki? Kunne ya fi jin kalaminki, zuciya kwata karkato. Na zaɓi zama a ɗakinki, safara da yammaci.
Shi karɗa ƙasar ne gashi, ka yi zambe a dangane. Kuci mai maka korafin kyashi, burin shi na ɗan wani. Ya tara bara na dauda shi, so ne ya zamo jini. Ganawa da ba a kushe shi, duka inda na je na nuna shi. An yarda da ba na canza shi, komai zan sai da shi. Ango yake ni na nuna shi, girkin bana shi ya ci.
Eh, so zan aje kwai a gurbinsa da yabo da kula na zo. Matuƙar zuciya da burinta to ta sade da shi ya fi. Ki riƙe ni riƙe amanar ki, rayuwar mu ta kai gaci.
Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayi na lokaci, shirin da muka karɓa kuncin sai zo mana ana biyar shiri ne shi ma da ya zo daga wani shahararren kamfani, fitaccen kamfani wanda ake kira da Khalifa Investment Nigeria Limited, wanda ya zo da wani kasaitaccen shirin sa wanda yake kira da Wata Ruga. Shirin Wata Ruga shiri ne da 'yan kallo suka yi zaɓin sai zo mana ana biyar tare da wasu fitattun jarumai da suka fito suka kewaya a cikin sa, wanda ya haɗar da Hadiza Muhammad, Rabiu Rikadawa, Baballe Hayatu, Bilkisu Abdullahi, Ali Nuhu, Hafsat Idris da dai sauransu. Duk sun fito sun kewaya a cikin wani kasaitaccen shirin na Wata Ruga, shirin da yake ɗauke da wasu darasuka wanda yake faɗakar da 'yan kallo akan irin rigingimu da suke faruwa tsakanin makiyaya da manoma. Abu ne da ya kamata a daina shi, mun sha faɗa muku wannan abin. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan kyakkyawan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya, sannan kuma Algum Zak Sak, fitaccen mai ba da umarni da ya saba lashe lambar yabo a cikin wannan sanata ta Kannywood, shine ya zo ya ba da umarnin wannan shahararren shirin na Wata Ruga.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
Wata Riga.
Daga shirin Wata Ruga muna ɗauke da wani ƙasaitaccen shiri wanda ya dace ya nasara ya zo mana a na huɗu. Wannan labarin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Family Investment Nigeria Limited. Kamfanin Family Investment ya zo da wani salon labarin sa ne wanda yake kira da Amatullah. Shirin Amatullah shiri ne da ya zo daga wani fitaccen kamfanin, sannan kuma yana ɗauke da wasu ɗimbin jarumai ne irin su Garzali Miko, Nasir Bello wato Nasir Naba kenan, tare da Sadiq Sani Sadiq, Hadiza Muhammad, Shehu Hassan Kano da dai sauransu. Duk sun fito sun kewaya a cikin wani ƙasaitaccen shirin na Amatullah. Shirin Amatullah shiri ne da ya samu ƙasaitaccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Sani Mai Iyali, sannan kuma Alugum Zak shine samu damar ba da umarnin wannan shaharar shirin na Amatullah.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatullahi, ya Allah, mai warkace, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah.
Amatullah.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana uku labari ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Kampa Motion Pictures. Kamfanin da ya daɗe yana kawo mana ƙayatar saitattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa irin su Jinin Jikina da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan shirin ya fito da wasu fitattun jarumai ne irin su Ali Nuhu, Bilkisu ko kuma ce Hafsat Idris tare da haɗin gwiwar Lawan Ahmad da sun fito sun kewaya a cikin wani shaharar shirin wanda yake kira da Zan Rayu da Ke.
Na yi mamakin jin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantakar da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Tarihinki ba zai iya taɓa goguwa a cikin rayuwata ba. Kin ji ko? Kuma duk inda za ki je sai na riƙa binki, sai na rushe gwamnatin duk wani ɗa namiji da zai shigo rayuwarki. Da ke kaɗai zan iya rayuwa. Zan rayu da ke.
Rayu da ke.
Daga shirin Zan Rayu da Ke muna kunshe da wasu ɗimbin shiri, ko kuma in ce shirin da muka karɓa kunshe sai zo mana ana biyu labari ne da zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Magama Gumo Production. Kamfanin Magama Gumo Production ya zo da wani salon labarin sa ne wanda ke kira da Hayin Sallau. Shirin Hayin Sallau shiri ne da ya samu watayawar wasu fitattun jarumai irin su Jamila na Gudu, Rabiu Rikadawa da dai sauransu.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan na haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take? Lafiya na ganka da a rikice? Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓa wa yarinya 'yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Labarin da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya kasaitaccen shiri ne, fitaccen shiri ne wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda da na kai kawo a cikin wani masana'anta ta Mutakani da salon labaru daban-daban wanda suka daɗe suka yi shuhura a cikin wani masana'anta ta Mutakani. Domin wannan labarin ya zo ne daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Maina Movies. Kamfanin Maina Movies ya fito ne da karfinsa tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka goya masa baya wajen jan ragamar salon labarin sauran da yake kunshe da wasu darasuka daban-daban, a inda za mu ga cewa lallai allura ta kariya da akan yi wa 'ya'ya ya kamata a dinga ba su muhimmanci, domin idan ba yi musu ba za su dinga irin tashi da wasu ɗabi'u ko kuma nakasa daban-daban wanda yakan iya tauye musu wasu abubuwa da su dinga aikatawa nan gaba. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, idan kuka yi duba cikin wannan shirin za ku ga cewa akwai Jamila na Gudu, Ali Nuhu sun fito sun goya baya wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin. Shirin da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawurtaccen mai ba da umarnin nan wato Ali Gumzak. Shirin Manyan Gobe shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan, ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Da shirin Manyan Gobe muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin kan shirin da ya zo daga kamfanin Maina Movies, sannan kuma ya samu kyakkyawan tallafi ne daga wajen ƙwararren mai ba da umarnin nan wato Alugumzak. Aminu Sharif, kaga abin da yanda ya kasance Manyan Gobe bana fashi ne kutso kai ya danno.
Na gani. To kuma shirin sai ta zo a daidai lokacin da muka karɓi bakuncin Jaruma Sayyada.
Gaskiya ne.
Jaruma Sayyada, kin san ku ne manyan gobe. Da yawa akwai yaran da ba sa so ko kuma iyayensu ba sa bari a yi musu allurai. Kin san da haka ko?
Haka ne.
Irin wanda ake shiga gida gidan nan ana yi.
Sai su ce ba sa so. To kin ga wasu da yawa za su zo su samu ciwo da ƙarshe, wasu kuma har su rasa rayukansu. Kin ga ko da mutum yana da ƙoƙari a makaranta, idan lafiya ba ta ishe shi ba, kin ga ƙiri-ƙiri ana gani sai dai a rasa shi ya mutu. Ko ba haka ba? Wannan zaɓe da jama'a suka yi ya cancanta na manyan gobe.
Gaskiya ne.
Ina ganin akwai buƙatar iyaye da sauran duk waɗanda suke da haƙƙi akan kula da lafiyar yara da kuma ci gaba da ilimi su abun nan.
Su tashi.
Saboda akwai yara masu basira da hazaƙa da yawa, amma sai ka ga rashin lafiya ya durƙusar da su sun kasa komai kamar irin wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan abun.
Masu kallo duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Babbar godiyarmu ga baƙonmu ta wannan mako, Sayyada M. Adam, wadda ta samu dama ta halarci wannan shiri. Kar ku manta kuna da damar da za ku sa kanku ko kuma a tattauna da ku a matsayinku na masu ruwa da tsaki a cikin wannan shiri ta hanyar aiko da ƙorafi, shawara ko tambaya kai tsaye zuwa zaurukan sada zumunta ko kuma handle ɗina a Instagram ko a Twitter ko kuma Abubakar H1 wato na ƙaramin su babban su ko kuma na babbar baƙonmu a wannan mako. Amma kafin nan, baƙonmu kin cancanci a baki ɗan kyauta ta musamman wadda ba kuɗi ba ne ko na abun nan zai siya miki, ko ba haka ba, wadda idan kin je ba za ki manta da kasancewarki babbar baƙuwa a cikin wannan shiri ba. Masha Allah, godiya nake. To ga kofi. Buɗe ki gani, mun gode, mu ne da godiya.
Na gode.
Ba ki buɗe kin gani ba. Ya yi kyau ko? To alhamdulillah. Masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam. Yauwa, ya ke buɗe to bismillah sai da, eh?